Ya yi trending kuma alhamdulillahi we are speaking. We are the voice of the voiceless, and now you are joining our team. Welcome. Don Allah ki ɗauke mu ga tarihi leading up to wannan rana. Wace makaranta ce, me ke faruwa, ya aka yi, ya kika ji? The field is yours, Hafsa.
Makarantar dai a Filin Mushin take, sunanta Izazuddin Arabic Secondary School.
Arabic Secondary School.
Mun yi jarabawa Ne.
A Kano.
Gwale, Filin Mushin.
Gwale. Okay.
Mun yi jarabawa ne a makarantar su ranar final paper da muka fito. To su in ba su rungumi mace ba ko kuma sun zana mata wannan abun, ba za su ji daɗi ba, ko kuma su ce za su dake ta. So sun biyo mu da gudu, sun fi so su ga mace tana gudu suna binta suna zana mata abun. So sai musu ni kuma ba na so. Suka ce waye babana da zan ce ba na so? Sai ce ne musu ai mutunci madara ne, in ya zube ba da ke uwa ba, ba kowa ne babana ba. Ba na su mun kawai. Shine sai cewa suka mun to idan ba na so su mun zan isa na isa hana su ne su mun. Sai na juya na zazzage su na ce duk wanda ya shafa mu sai na ɓata mishi rai. Suka dinga bi na suna shafa mu. Suna gama shafa mun na cire hijabin na canja wani na tafiya ta. To akan me ban bar sun rungume ni ba, shine suka biyo ni da bulalai za su dake ni.
Subhanallahi.
Sai yayan mu sai ya hana su. Kusan mutum biyar ma maza suka raka na har bakin titi, suka tare min napep na tafi gida. Su suka tare rigima. Shine suke kira na ranar da suka ban haƙuri bayan sun yi posting din a TikTok. Sai na kira su nake musu magana akan me za su mun haka. Yayyana suna ta kira na suna cewa haka tarbiyyar gidan mu take, ba su ji daɗin abin da na musu ba gaskiya. Sai ce na kira su nake tambaye su me yasa suka mun haka, sai suka ban haƙuri suka ce ai sun sa an yi deleting ɗin abun a TikTok, waye musu ba rai sun yi dai settling ɗin abun. Sai ce ni musu ni dai gaskiya ban haƙura ba, kuma sai na gaya baban mu. To ban gaya baban ba, ina tsoron gaya mishi ma kar ya mun faɗa.
To me kike ganin, kina ganin laifin makarantar akan barin wannan abin ya faru ko laifin iyaye? Kuma menene ku, na'am?
Laifin makaranta ne gaskiya. Saboda iyaye su sun turo makaranta ba su san me zai faru a makaranta. Sun turo ƴaƴansu makaranta. Su kuma malamai ai su ya kamata su tarbiyantar da yaran ma kansu. Sannan kuma su ya kamata su kula da harkokin komai, saboda kan mazan ma su yi wa ɗaliban haka. Sai da aka ce musu su fara sakin mata kar su saki maza. Suka ce ai maza za su fara saki sannan su saki mata. So in suka saki namiji, namiji ya san mace tana ciki tana jaraba yana jiran ta, ina zai tafi?
Ba zai tafi ba. Definitely.
Har fita an yi an kore su, suka ce ba za su tafi ba su sai an sakan masu mata.
La haula wala quwwata.
Suna fitowa suna bin mu da gudu suna mana wannan haukan su. Ni ban ma fito daga makarantar ba sai da suka gama wannan haukan. Ashe duk suna tsaye, ina fitowa suka fara min haukan. Saboda duk kin ga ba mata ma a gurin, saboda dai tunanin duk sun tafi sun bi 'yan matan. Shi sa na fito daga baya.
Haka.
To, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo da saurare na, barka da saduwa a wannan lokaci. Ina son ɗan yi tsokaci game da wannan bidiyo da na ga ana ta cece-kuce a kai a nan media game da abin da ya shafi tarbiyyar yaran mu a yau. Duk wanda ya shaidi ya saurari wannan jawabi ya san cewa tarbiyya ya yi missing control a hannun iyayenmu, wanda idan muka dubi rayuwarmu a yau, tarbiyyar da iyayenmu suka bamu ba shi muke ba ma 'ya'yanmu ba yau. Tarbiyyar da iyayenmu suka bamu ba shi muke ba ma 'ya'yanmu ba a yau. To sai aka wayi gari abubuwa ya yi missing control, ya yi losing control. Sannan yau matasanmu a makarantu da abin da ya shafi boko, za mu san duk inda za ka ga ana rigima tun daga nan Abuja ka je ka bincika har zuwa yankinmu na arewa. Duk abin da za ka je ga yana tasowa ya kai ya komo na rikici, na rigingimu da faɗace-faɗace da dabanci a makaranta da rashin ƙoƙari da rashin mai da hankali da rena malami, har ma ɗalibi ya ce zai daki malami. Babu inda ake samun wannan sai a cikin al'ummarmu ta Hausa Fulani. To saboda haka ina so amfani da wannan dama kan irin wannan issue ɗin da yake faruwa An ce wai da na gaba ake ganin zurfin ruwa, sannan abin da manya suka yi su ƙanana za su yi. Wannan sign out ɗin da yake, idan ba a yi marmaza an taka mata birki ba, to abin zai kai matakin da ba a so. Don ku duba wannan rashin mutunci da rashin sanin ƙima na rayuwa da rashin tarbiyya. Su ma fa wayannan 'yan secondary school ɗin kwanan nan suka fara. Wa'inda suka fara sign out ɗin nan 'yan jami'a ne. Yadda za a gane cewa abin da manya suka yi shine ƙanana suke ɗauka a matsayin wa? A matsayin abin da za su ɗauke shi ya zama jagoran rayuwarsu. Wani abu mai kyau ne ko mara kyau ne? Yanzu abin nan na sign out daga jami'a da ake yi a rubuta wa mace a gaban ƙirjinta. To ga yanzu wanda 'yan secondary school su ma sun ɗauka. 'Yan secondary school su ma sun ɗauka, abin ya yi losing control. Yanzu ana kai ga matakin yanzu me? Yanzu taɓa mutuncin 'ya'ya mata a makarantun boko. To a wannan mataki, tunda wannan abin da aka kama a Kano ya faru, aiki ya samu hukuma ta Hisba ta yi ƙoƙari ɗaukan mataki kan irin abubuwa da suke faruwa makamancin wannan. Sannan laifin waye kan faruwar wa'innan abubuwa? Kamar yadda aka faɗa, laifin ita ta ce laifin malamai ne. To ni muna ce ba laifinsu ba ne kaɗai, laifin iyaye shi ne awwala. Kafin a zo a ce laifin makaranta ya shigo. Saboda yaran nan da suka zo suna so su zana mata abu a gaban hijabi ko a bayan hijabi ko su rungume ta. Idan da an ba su tarbiyya islamiyya, sun san tarbiyya ta musulunci, ba za su yi haka ba. Na tabbata akwai wa'inda ba sa haka a makaranta. To kaga ashe ba mas'ala ba ce ta makaranta. Makaranta za ta duba data, kuma makaranta ba za ta yi taking action kan komai ba. Tunda lokacin da ta yi releasing ɗalibai ta ce su tafi gida, abin da zai faru kuma bayan ta yi releasing nasu daga makaranta ba ta sani ba. Kaga it means babban ƙalubalen wato ƙalubale ne na wato ainihin wa iyaye. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma sai an tambaye ku dangane da kiwon da aka ba ku. So mu duba yadda yaran mu suka lalace a yau, suka zama ga su nan. A ce wannan abin tun 'yan jami'a sun fara, gashi nan sun gadar ma ƙannansu. Kuma wannan karatu ne ake na boko, kuma karatun bokon nan, what is the meaning of Western education da ake yin sa? Menene purpose nashi? Purpose ɗin da essence ɗin na karatun bokon yana faruwa ne ta wato ainihin ana yin shi ne ta dalilin a amfani kai da kuma al'umma. Cikinsu ba mamaki wani zai iya zama darakta, cikinsu ba mamaki wani zai iya zama minista, cikinsu ba mamaki wani zai iya zama governor, cikinsu ba mamaki wani zai iya zama shugaban ƙasa. To idan har a irin wannan lalacin da kuma rashin tarbiyyan ne 'ya'yanmu za su taso da shi, to idan da suka zama gwamnoni, kuna ganin za su iya hana ɓanna? Tun yanzu ya kamata fa mu riƙa ma 'ya'yanmu waigi, saboda nan gaba wannan karatun da suke ta yi, in ba mu musu saiti ba, to ƙarshe za su zo ne su zama mana matsala a gaba. Saboda mun sa 'ya'yan nan a makaranta ne, an sa su a makaranta ne ba dan su je su wato ainihin a su yi karatu su zubar da tarbiyya, saboda ana samun abu biyu ne a makaranta. It's not about knowledge kawai. Ana samun wa? Ana samun abin da ya shafi tarbiyya da ilimi ne. Duk inda zaka je karatu, abu biyu ake bayarwa: a baka tarbiyya, a baka ilimi. Da haka zaka je za a karantar da kai literature, za a karantar da kai agriculture, a agriculture za a karantar da kai da civic da abubuwa makamantan wannan, wanda za ga a cikin darussan nan akwai abin da zai koya maka sana'a, akwai abin da zai koya maka zamantakewa, akwai abin da zai koya maka mai tattali da abubuwa makamantan wannan. A zo a koya maka social studies. Duk wanda ya karanta social studies a makaranta ya san abu ne wanda yake da alaƙa da wato ai me society, leadership, abubuwa a primary school za ga duk gasu nan, marriage, waye waye, duk gasu nan. To amma wa'innan abubuwan shine ɗaliban suke ɗauka, ina suke koyo irin wannan rashin mutunci? To tun daga gida ne ake samun matsala.
Idan har iyaye suka bar 'ya'yansu suke abubuwan da suka ga dama, to za su ga abin da ba su so. Kar ku manta, 'ya'yan naku su ne shugabanninmu nan gaba. Idan ba su samu tarbiyya ba, to za a yi lalatattun shugabanni mafi muni wanda ake da su a yanzu. Haka ina amfani da wannan dama, iyaye, ku dawo ku yi garan bawul game da tarbiyyar 'ya'yanku. Motsi kaɗan sai mutum ya ce ɗansa ya fi ƙarfinsa. Babu wani effort da mutum zai iya yi yadda ya kamata don a gane cewa ya yi striving, ya yi struggling don ganin ya miƙa da yaron kan wani tafiya, amma da ya yi ɗaya biyu sai ya sake ce yaro ya fi ƙarfinsa da abubuwa makamantan wannan. To ina jan hankalin hukuma Hisba da sauran ire-iren su a ja hankali yara kan makarantu. Daga ko ina nan ma za ka samu 'ya'yan ba sa karatu, ba sa komai, they are not performing anything. Ba sa performing ɗin komai a makaranta. They are not performing anything. To wannan duka abu ne wanda nake so in ja hankali, kuma shine jawabin nawa. Allah ya mana tawfiki, Allah ya shirya mana zuriya da yaya baki ɗaya. Assalamu.